Salamun ala ibadihi alladhina istafa. Dukkanin dangin yabo da godiya da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna gode masa, muna kuma neman taimakonsa da agajinsa da neman gafararsa da neman shiryarsa. Dukkanin wanda Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi, to wannan hakika shine cikakken shiryayye. Allah ya ƙara shiryar da mu. Wanda ko Allah madaukakin sarki ya batar da shi, to hakika ba zai taɓa samun wani majibinci wanda zai shiryar da shi ba. Ina shaidawa hakika babu abin bauta bisa ya cancanta a bauta masa da gaske sai Allah madaukakin sarki tabaraka wa ta'ala. Shi kadai yake, ba shi da abokin tarayya a cikin rububiyarsa, ma'ana a cikin halittunsa da yadda yake sarrafa duniya gaba ɗaya. Hakanan a cikin uluhiyarsa, kasancewarsa abin bauta, ba shi da abokin shirka wajen bautarsa. Hakanan a cikin sunayensa da siffofinsa, ba wani mai suna irin na Allah, ba wani mai siffa irin ta Allah. Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, ka taɓa jin takwara wanda yake takwara ne na Allah? Wannan babu shi a sama da ƙasa gaba ɗaya. Sannan Allah maɗaukakin sarki, ina shaidawa shi kaɗai ne wanda ya halitti sammai guda bakwai ba tare da gwafa ba. Duk inda zaka zagaya a duniya ba za ka ga inda aka tokare sama ba. Ga kuma ginin da bai kai sama girma ba, amma an sa filoli an tare shi. Sannan kuma ya shimfiɗa mana ƙasa ta zamanto shimfiɗa ga ta nan a ƙasa, babu inda mutum ya taɓa tafiya ya je ya tarar ƙasa ta ƙare zai rifta zuwa wani waje, babu shi. Sannan kuma ya sanya ta ta zama duk halittu gaba ɗaya da waɗanda za su mutu, waɗanda waɗanda suka mutu suna cikinta, waɗanda suke raye kuma a kanta suke, ta ishi kowa, ƙasa kenan. Sannan ya jefa manya-manyan duwatsu a cikinta, kuma yake shayar da mu ruwa mai daɗi daga sama, ruwan sama ya sauka daga ƙasa a haƙo rijiyoyi da makamantansu. Ina shaidawa annabinmu, annabin rahma, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, masoyinsa ne, zaɓaɓɓensa ne, mafificinsa ne, zaɓaɓɓe ne a cikin halittu gaba ɗaya. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi da dukkanin wanda ya fi tafarkin, ma'ana da gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka biyo bayansu da duk wani wanda ya bi tafarkinsu har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ya bayan Allah, hakika Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma daidai inda yake ba mu labari akan ayoyinsa masu ban mamaki, alamomin tabbatuwar cewa akwai Allah ba babu ba. Su ne ayat, alamar da za ta tabbatar ma da cewa Allah nan akwai shi, bayan akwai shi kuma ya girmama, ya ƙasaita, ya buwayi kowa da kowa. Ya bayan Allah, wannan jeren giyar hudubobi da muke yi kimanin wata 2 kenan na nuna girma da ƙasaita da buwayar Ubangiji madaukakin sarki, musamman a wannan zamani namu da za ka ji maganganu kala-kala suna yawo waɗanda suke nuna ƙasƙanci ga Ubangiji madaukakin sarki. Wani ma ya ce gashi ɗan musulmi, iyayensa musulmi, kakanninsa musulmi, kakannin kakanninsa ma musulmi, amma ya taso a cikin irin wannan al'umma tamu ya ce shi bai yadda ma da Allah gaba ɗaya ba. Shi Allah nan ba ganinsa ake ba. Ta yaya za a tabbatar akwai shi? Ayoyinsa, alamominsa, manya-manyan halittu da inda akwai wani Allah bayan shi, da shi ma sai ya zo ya ƙirƙiri nasa halittun. Ayoyin da idan da Allahn babu shi kawai abu haka yake sasakai, da sai a samu wani ya ƙara yin wata halittar irin wadda Allah ya yi. To amma har yanzu ba a samu ba. Ko kuma ka ji wanda sunan musulunci ko da sunan malinta ko dan yana neman zai girmama wani mutum ko annabi ko wani babban malami, ka ji yana ƙasƙanta darajar Allah ko kuma yana ɗaukar wanda bai kai Allah bai kai shi matsayin Allah. Wannan me zai sa ka san waye Allah? Dan wannan alamun rashin sanin Ubangiji ne. Ta ya za ka san waye Allah? Ba a ganin sa, amma ga halittunsa da yayi, ga alamomi nan da ya shimfiɗa a duniya kala kala wanda za su tabbatar maka da cewa ba shi da abokin tarayya sai shi kadai. Shi yasa suke cewa wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahid. Duk abin da ka kalla a duniya alama ce cewa Allah shi kadai ne. Komai ka kalla a duniyan nan. Dan idan da wani Allah ba shi ba, da shi ma sai yayi tasa halittar mu gani. To irin wannan ne zaka gansu birjik a cikin Alqur'ani mai girma. Allah madaukakin sarki cikin ƙarshe-ƙarshen suratu Ali Imran yana mana bayanin wato abubuwan halitta da ya halitta a duniya da kuma wato abubuwan ban mamaki wanda za su baka ƙaye, su baka mamaki, Su tabbatar maka da cewa fa Allah nan akwai shi. Duk mai gaskiya, mai zuciya, mai karɓar gaskiya, to zai yadda lalle cewa akwai Allah. Allah ya ce mana walillahi mulku samawati wal ardi wallahu ala kulli shay'in qadir. Mulkin sammai da ƙasai gaba ɗaya na Allah ne. Allah yana farzanta kansa. Sama da ƙasan nan gaba ɗaya ta waye? Ta Allah ce. Sai Allah ya ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai. Allah yana da iko akan komai, yana da iko akan kowa. Sai yake bayyana mana alamomin da za su tabbatar da wannan abin da ya faɗa. Allah ya ce inna fi khalqis samawati, haƙiƙa a cikin halittar sammai, ga su nan kana ɗaga kanka kana ganin sama, wal ardi, da halittar ƙasa, waqtilafil laili wan nahar, da saba wadda dare da rana suke yi. Muna cikin rana, da an jima dare zai zo ya lulluɓe. Ana cikin dare, da an yi wasu awanni rana za ta fito. Kullum haka kake gani suna juyawa. Allah ya ce lalle a cikin wannan la'ayatin li ulil albab, akwai ayoyi amma ga masu hankali. Akwai alamomi da tabbata akwai Allah, amma waye zai iya zai gane wannan? Mai hankali. Duk wanda ya kasa gane cikin waɗannan alamomi da Allah ya halitta cewa akwai Allah, to hankalinsa ragagge ne, akwai saura a cikin hankalinsa. Su waye masu hankalin? Sai Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Su ne masu ambatan Allah a tsaye, suna tsaye suna ambatan Allah, suna zikiri, zikirin da ya tabbata a cikin Alqur'ani irin wanda manzon Allah ya yi. Ga azkar nan da yawa, azkarus sabah wal masa, safiya da maraice, zikirin shiga ban daki, zikirin fitowa. Babban zikiri shine karatun Alqur'ani. Ga su nan birjik, a tsaye za su ambaci Allah, in suna zaune za su ambaci Allah, in suna kwance za su ambaci Allah. Ba ambatan Allah kawai suke ba, sun san me suke cewa. Shine wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna masu tintintini, suna masu tunani akan halittar sammai da ƙasai. Su kalli halittar sama, su kalli halittar ƙasa da Allah ya, su ce rabbana ma khalaqta hadha batila. Ya Ubangiji mu, ba dan wasa ka halicci wannan abubuwan ba, ba kawai ka halicce su ba ne abasan dan gangan, ba kawai haka suke ba sa sakai, ai ne ce kawai, ai kawai haka suke. A'a, komai akwai sababin sa. Sai subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. Haka suke cewa masu hankalin. Faqina azaban nar, Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Suna tintintini. Shi yasa hadisi ya tabbata wanda al-Imam Ibn Hibban ya fitar a cikin ingantaccen littafinsa zuwa ga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka zuwa ga akan manzo sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallam ya tashi yana sallah. Sai ga Bilalu ya zo ya gaya mai cewa lokacin sallah yayi, babban ladaninsa. Sai ga manzo Allah sallam yana kuka. Ya ce ya manzon Allah, me yasa kake kuka kai da Allah ya yafe ma abin da kai da abin da za ka yi a gaba na laifi, in ma zai yiwu kai din? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Duk abin da kai a baya Allah ya yafe, abin da za ka yi in ma za ka yi na zunubin, dan manzon Allah masumi ne, baya zunubi, baya laifi. To amma Allah ya ce kawai ya yafe, me yasa kake kuka? Sai ce ya Bilal, afala akuna abdan shakuran, ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba? Ai wannan ibada da kaga ina yi, ina kuka, ina salloli, godiya nake ga Allah akan abin da ya mun. Mu da Allah bai ba mu certificate din shiga aljannan ba, ba ma irin wannan. Amma shi manzon Allah da yake da shi, wai tukwici yake bayarwa na kyautar da Allah ya mai ta aljanna, ta gafara da Allah ya mai gaba ɗaya. Kai da Allah bai gafarta maka ba, ni da ba da wannan, in muka kafa hanci sai mu kwana muna bacci mu tashi. Wani sallar asuban ma baya tashi yayi sai rana ta fito. To haka manzo Allah sallam ya ce, ya ce ya Bilalu, a daren nan Allah ya sauka min da wata aya, ita ce wata ayar da muka magana a baya, ta inna fi khalqis samawati wal ard. A ƙarshe Allah ya ce su ne masu tintintini, ka kalli wata halittar Allah ta baka tunani da ilimin lallai akwai Allah nan. Ya ce kuma lallai tsananin azaba ya tabbata ga duk wanda ya karanta wannan ayar bai tsaya ya yi tunani akan wannan ayar ba, bai tsaya ya yi tunani akan alamomi na halittu na Allah Maɗaukakin sarki da ya ba. A makamanciyar wannan aya cikin suratul Baqara Bayan nan ma Allah ya bai, zaka ji duk inda Allah ya irin wannan maganar sai ya bayyana darajarsa da kimarsa da ɗaukakarsa da buwayarsa da tauhidin kaɗaita shi kaɗai cikin bauta. Ya ce wa ilahukum ilahun wahid, Allah nan shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal, ba shi da abokin tarayya. Bayan ya bayyana haka sai Allah ya kawo makamanciyar waccan aya, ya ƙara wasu ayoyin a ciki, wasu alamomi da ake gane tabbas akwai Allah kuma shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar, a cikin halittar sammai da ƙasa da sassaɓawar dare da rana, ana dare rana ya zo, ana rana dare ya zo, wal fulki allati tajri fil bahri, da jirgin ruwan da yake gudu a cikin ruwa. Ga makama kan jiragen ruwa nan har yanzu kera su ake. Kai ka san Allah ne yake tafiyar da wannan abu, ba wayan mutum ba ne, ba iya technology ba ne. Dan da iya technology ne da basirar dan adam take tafiyar da shi, da Titanic bai rubuce ya fada cikin ruwa ba, da suke ce mai unsinkable. Allah ne yake tafa da shi. Ta kalli jirgin sama yana tafiya a sama, kai ka san ba Allah ba wanda ya isa ba wannan abin ya tafiya a sama. Dan abin da bai kai shi girma ba in ka jefa shi sama sai ya faɗo. Na'am, me akwai sababi da za a yi bayani in kaza ya kaza ya kaza, amma ainihin wannan waye kaddara abin ya faru? Allah ne. Dan da wa'annan abubuwan Allah ya ga dama sai ya rikito da jirgin ya faɗo ya fashi, kowa ya mutu. Jiragen ruwa ga su nan manya-manya, yawanci manyan abubuwa da za ka gani ana kawo ta jirgin ruwa ake kawo su. Allah ya ce wal fulkin lati tajri fil bahri bima yanfa'u nas, da abin da mutane za su amfana da shi yake tafiya. Sai Allah ya ce wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in. Wata babbar hikimar Allah, babbar baiwar Allah da ya mana shine saukar da ruwan sama. Wanda yau da za a shekara ɗaya, a shekara biyu ba a yi ruwan sama ko ɗaya ba, duk wata rijiya sai ta kafe. A ina za ka samu ruwan da za ka sha? Duk wani tsiro ba zai fito ba. A ina za a samu abinci? Kowa mutuwa zai. Kenan saukar da ruwa da Allah Maɗaukakin sarki yake yi ba ƙaramar aya ba ce. Inda da wani wanda yake saukar da ruwan ba shi ba, da sai ya ƙiya saukar, ya ce yau ba za a yi ruwa ba ko gobe za a yi ruwa. Sau nawa za a yi forecast na weather a ce yau da ruwa za a yi ruwa, ruwan ya ƙi. Gobe a ce ba za a yi ba, Allah ya kawo ruwan. Kai ka san Allah ne yake yi ba dan adam ba. Hasashe ne kawai, suna ganin wasu alamu in kaza ya faru kaza a shekara kaza baya an samu ruwa iri kaza, to irin shekarar ce take maimaituwa bayan shekara kaza, duk wannan forecast ne. Amma wa yake da tabbas ga ruwan da za a saukar, ga adadin yawansa? Sai Allah. In ya saukar da wannan ruwan, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, sai ya rayar da ƙasa bayan da ta mutu. Ƙasa da ta mutu, rani yanzu damuna na ƙara shiga, ruwa ya sauka aka ɗan ruwa ya kan kama, sai ka ga gaba ɗaya wajen da yake ciyawa ya tashi. Ba kai kake shuka ta ba, tana nan, irin seed ɗin yana nan a cikin ƙasa, an ce ka ɗauko ba ka isa ka ɗauko ba. Amma yanzu ƙasa a mace. To duk fa alama ce, kai ma fa an binne ka wata ran haka Allah zai tashe ka. Idan wata ƙwaya wacce baka iya ganin ta a cikin ƙasa, ruwan sama na sauka Allah ya tsiro da ita tashi. Ina ga ɗan adam an je an binne shi ya riddige, akwai ƙashi ai da baya rubewa. Ta wannan za a tashi halittar ɗan adam. Kai ko ƙone mutum aka yi, ai akwai sinadarin wannan halittar tashi a cikin ƙasa. To haka Allah zai tashe mu, yanda za ka ga an yi shuka, ƙasa ta fito da abubuwan da suke cikinta na iri, to kai ma haka Allah zai tashe ka in ka mutu. Dama ita mutuwa ba wanda ya taɓa musunta, tashin bayan an mutun shine ɗan adam yake musu. Dan kai musu musuwa, ai kana gani ana mutuwa. Ka taɓa ganin wanda ya shekara 1000 a duniya har yanzu yana zaune bai mutu ba? To kenan kai ma ba za ka shekara 1000 ba. Aka ce ka nemo mai shekara 100 ma an haɗa ka da aiki, sai ka bincika sosai. To kenan kai ma baka da tabbas za ka yi 100n. Yaro ƙarami ya mutu, matashi ya mutu, dattijo ya mutu, tsoho ya mutu, mace ta mutu, namiji ya mutu, duk ka kai su kabin ne. Kai mai kafi su da ba za ka mutu ba? To haka Allah yake saukar da ruwa, ya tayar da tsirrai, ya fitar da su, kuma ya yaɗa dukkanin halittu, dabbobi, mutane su ci. Allah ya ce wa tasrifin riyahi, da jujjuyawar iska. Iska tana kadawa gabas ta koma yamma, iska mai sanyi tana kadawa, mai zafi ta zo. Duk wannan Allah ne yake. Was sahabil musakhkhari bainas sama'i wal ard, da girgije da Allah yake hore shi Daga cikinsu Allah yake zubar da ruwa tsakanin sammai da ƙasai. Allah ya ce la ayatin liqaumin yaqilun. Akwai ayoyi fa amma ga mai hankali, kamar yadda Allah ya faɗa a can, la ayatin li ulil albab, su ne allazina yaqiluna ana masu hankali, sai mutum ya hankalta. Shi yasa aka taɓa samun ɗaya daga cikin mulhidai, atheist, masu cewa ba Allah, suna nan tun zamanin Abu Hanifa, babban malami. Suka ce, Abu Hanifa, mun zo mu muƙabala da kai, mun zo mu debate da kai akan wai akwai Allah, akwai wani abu mai suna Allah, akwai Allah samamme ne. Ya ce, to kafin mu fara debate ɗin, bari na baku wani labari. Akwai wani ƙaton jirgin ruwa, babu wanda ya ƙera shi, shi ya ƙera kansa, da na taɓa gani. Yana zuwa ya yi wa kansa lodi, ya ɗebi kaya ya zuba a cikinsa da kansa, ba wanda yake control ɗin jirgin. Ya tuka ya je ya kai inda zai kai wannan kayan, ba wanda yake control ɗinsa, ba wanda ya kera shi kuma. Ya je ya juye wannan kayan ya dawo. Suka ce, haba Abu Hanifa, ya zaka ce, ya zaka mai da mu mahaukata kuma? Ya za a ce wannan abu ya faru a hankalce? Sai ce, a'a, ba ku yadda ba. Suka ce, ai ba zai yiwu ba. Ya ce, to yanzu zai yiwu wannan duniyar gaba ɗaya da ta fi jirgin ruwan nan girma gaba ɗaya, ta linka jirgin ruwa sau nawa, a ce babu wanda ya kera ta, ba wanda ya halicce ta, ba wanda yake control ɗinta, kawai nature ce kawai haka take tafiya, zai yiwu? To daga nan ya kayar da su. To waɗannan alamomi ne na tabbas akwai Allah. A cikin suratul Nahl nan ma Allah ya ƙara kawo mana wasu ayoyin da suke tabbatar mana akwai Allah. Allah ya ce, huwa allazi anzala minas sama'i ma'an lakum minhu sharabun. Allah ne yake saukan muku da ruwan sama da shi kuke sha. Wa minhu shajarun fihi tusimun. Da wannan ruwan yake fitar da bishiyoyi da tsirrai da kuke yin kiwo. Yumbitu lakum bihi zar'a waz zaituna wan nakhila wal a'nab. Da wannan ruwan ake fitar da tsirrai, abincin da kake ci, shinkafa, wake, masara, wane ne, duk ta ƙasa ake fitar da su. In dabba ce ka ci, ita ma wannan ruwan ta sha ta rayu, wannan abincin ta ci da ya fito da ƙasa ta rayu. Kamar irin su bishiyar zaitun da dibino da inabi. Allah ya ce min kulli samarat, dukkanin 'ya'yan itatuwa, mangwaro, goba, menene, duka da ruwan da Allah ya suke fitowa. Allah ya ce inna fi zalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Allah yana jero ayoyinsa ne a wayannan ayoyi, suna nan da yawa burjik a Qur'ani, sai dai mu dan tsatsar ma abin da muka zazzaba. Yace akwai aya amma fa ga masu tunani, ga masu hankali, sai mutum yayi tunani, wannan zai zama masa aya. Allah ya ce wasakhara lakumul laila wan nahara wash shamsa wal qamara wan nujuma. Allah ya hore muku al-laila dare, wan nahara da rana. In Allah ya so, kamar yadda ya faɗa a Qur'ani, sai ya bar muku rana ta zama sarmadan ila yawmil qiyama, titir har ranar tashin alƙiyama, babu dare, kawai ai tayin rana. Ai akwai ƙasashen da suke can bango-bangon duniya daga loko, ranar kaɗan ake musu, wata ran ma babu ranar. Wasu kuma da suke wani ɓangaren duhu ne kawai. To wannan ya nuna mana kenan akwai dalilin da yasa Allah ya haka, domin da dare bawa yake samu ya huta. Idan kuma Allah ya ce ba zai kawo ranar ba, wannan ranar da kuke gani, masu bincike hasashen da suka yi sun ce ta linka duniya girma sama da sau 100. Wannan ranar ta sama ita ce primary source of energy. Dukkanin wani abu da kake gani da ita yake rayuwa. Tun ma kan a zo sola, duk wani abu da zai fito na tsiro kore, ka rufe rana ka gani idan zai ma abin da kake so. Duk abincin da kake ci, shinkafa, masara, menene, duka wannan ranar da ita suke zuƙa photosynthesis, su breaking abincin ta fito ka ci. Ya baka sani ba, kana kwance baka san me ake ba. Amma duk wanda ya bincike, yanzu zamanin bincike ya yi sauƙi, ka ɗau waya ka duba ka gani girmanta da halittar da Allah ya a cikinta da hikimar da Allah ya zuba a cikin rana ita kadai. Wal qamar, da wata, shi kuma sun ce ya kai kaso 1/3 zuwa kwata na duniya gaba ɗaya girma. Kana ganin sa ne a sama ɗan mitsitsi, amma ba haka yake ba, yana da girma sosai. Ga annujum, taurari, suna da bala'in yawa. Yawan nasu ya fita iya galaxy ɗin da muke ciki, wanda muke ganin sa, wanda ake ce masa Milky Way. In aka gaya ma yawan taurarin ciki da girman su, kai ba za ka ce ɗan adam ma wato zai iya zuwa wannan wajen ba. Masu bincike suna ta bincike har yanzu, iya abin da suka sani su suka bayyana. Ga su nan halittun Ubangiji a sama da yi. Haka nan taurari, Dukkaninsu Allah ya hore su ne kuma suna bin umarninsa. Allah ya ce lalle a cikin wannan akwai aya, amma ga mai hankali. Bayan Allah ya gama jero ayoyinsa sai ya ce afaman yakhluq kaman la yakhluq. Yanzu wanda yake halitta, Allah kenan, zai yi daidai da wanda baya halitta? Kai me ka taba halitta? Wane me taba halitta da za a ɗau matsayin Allah a bashi? Haka nan cikin suratul Rum Allah ya ce min ayati khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Halittar sama da ƙasa aya ce. Canjin yare, wannan ya magana da wannan yare kaza, wannan Allah ya ce aya ce, amma fa lil alimin, ga masu sani, ga masu ilimi. To haka duk wannan abubuwan da za ka ga Allah ya halitta a sama da ƙasa da abin da yake tsakanin su gaba ɗaya bayan Allah ne, duk girman su, dan sun fi halittar ɗan adam girma. Allah ya ce khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halittar da Allah ya yi wa sama da ƙasa ta fi girma sama da halittar mutane. To gaba ɗayansu ba bayan Allah ne, suna mai da'a ko suna so ko ba sa so, suna bauta masa, suna sujjada a gare shi, suna tasbihi, suna kaɗaita Allah, suna tsarkake Allah. Allah ya ce yusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihinna. Sammai bakwai da ƙasai da duk abin da yake cikin sa da duk abin da yake cikin su yana yin tasbihi ne ga Allah, yana tsarkake Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce walakin la tafqahuna tasbihahum, ba kwa ganewa ne, ba kwa ji, ji ne ba kwa yi, amma suna yi. Tunda Allah ya ce mana suna yi, mu mun yadda suna yi. Wannan kenan. Shi yasa Qur'ani ayoyi da yawa zaka ji Allah ya kawo a fi'ili mudari'i yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Sai ka ji Allah ya kawo mulkin sa, lahu mulku samawati wal ard, duk abin da yake sama da wanda yake ƙasa. Sau uku ya kawo yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul Hakim. Yusabbih, haka zaka ji Allah ya ta faɗa, yana tsarkakewa, fi'ili mudari'i ana yi. Wani ya kawo shi a fi'ili madi, sabbaha lillahi ma fi samawati, sabbaha lillahi. Wani a kawo fi'ili amri, umarninka ake, duk wani kalar fi'ili sai da Allah ya kawo. Sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan Ubangijinka maɗaukaki. To haka Allah yake. Wani wajen Allah ya jawo hankalinka ya ce kai baka ganin kaza kaza, alam tara anna Allah yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru saffat. Baka ganin cewa duk abin da yake sama, duk abin da yake ƙasa tsarkake Allah yake yi, tasbihi yake wa Allah. Ga tsuntsaye nan suna buɗe fuka-fukansu ko su wato riƙe su, suna yawo a sama. Kai in ka isa ka tashi ba ka fi tsuntsun girma ba, ka tashi sama ba komai a jikinka, ka tashi sama. A cikin suratul Nur ma haka Allah ya faɗa. A cikin suratul Hajji, alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati. Kai baka ganin ne Allah duk wani abu da yake cikin sama yana sujada ga Allah, wa man fil ardi, da duk wani abu da yake ƙasa, wa shamsu, da rana sujada take wa Allah in ta je faɗuwa, wal qamar, da wata duk girman sa, wan nujum, da taurari gaba ɗaya duk yawan su, gaba ɗaya yawan taurari dukkanin suna me, suna tsarkake Allah. Wan nujum wash shajaru, da me, da dukkanin wani tsiro, dukkanin wata bishiya su ma tsarkake Allah suke, wadda wabu, da dukkanin dabbobi, wa kathirun minan nas, da mutane da yawa bayan Allah suna mai bauta. Allah ya ce wa kathirun haqqa alaihi al'azab, wasu kuma azaba ta tabbata a gare su, ba za su musulunta ba. To shi yasa saboda haka duk abin da yake sama da duk abin da yake wa ƙasa da'a suke wa Allah. Wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihuna wat-tayr. Al-jibal, duwar watsu suna tasbihi tare da Annabi Dawud. Dutse, duk girman dutse yana tasbihi. A cikin hadisi na Abdullahi bin Mas'ud ya ce wallahi muna cin abinci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ɗauko abinci za mu ci, sai mu ji abincin ya ce subhanallah, abinci fa nasma'u tasbiha ta'am. Ingantaccen hadisi. Annabi sallam ya ce ya san wani dutse a garin Madina har yanzu in ya zo wucewa zai iya nuna shi tun kafin a yi masa annabta. In ya zo wucewa sai ya na assalamu alaika ya rasulullah. Halittun Allah ne, Allah ne ya sa su, yanda Allah ya buɗe bakinka su ma Allah ya ba su dama su yi magana. To da'a suke masa, biyayya suke masa. Kisar Annabi Nuhu ta ishe mu. Abin da ya kamata ana karantawa yara kenan in sun zo kwanciya bacci, kissoshin annabawa ba tatsuniyoyi ba, ba kallace kallace ba. Bayan duk abin da ya faru a ruwan tufana da Allah ya so ya hallaka mutanen shi, ya shekara 50,000 950 yana musu wa'azi, suka kisi biyayya ga Annabi Nuhu. Ƙarshe musu addu'a ta kwaf ɗaya, ya ce Allah ka gama da su, shekara 1050 yau ina wa'azi. Allah ya ce ya ƙera jirgin ruwa. Bayan ya ƙera jirgin ruwan, Allah ya ce ya ɗauki mutanensa da suka yi imani da shi ya sa su a ciki. Da Allah ya tashi nuna ƙudurarsa, sai Allah ya ba wa sama umarni. Sama ta kece da ruwa, aka dinga ruwa, ma'in munhamir, yadda Allah ya faɗa, aka dinga keta ruwa ta sama. Ba nan ba, ƙasa ma, wa fajjarna al-arda uyunan, ƙasa ma ta balle. In ka ce zaka gudu ruwan sama, to ga wani ta ƙasa yana biyo ka. Duniya ta cika maƙil, ta cika batsin batsin da ruwa. Allah ya hallaka duk wanda bai yi imani ba, gaba ɗaya Allah ya hallaka su. Da yake sama da ƙasan bayin Allah ne, sai Allah ya ba su umarni. Allah ya ce wa qila ya ardu bla'i ma'aki. Allah ya ce ya ke ƙasa, haɗiye ruwanki, an gama ruwan dufana, an gama kashewa, wanda za su mutu sun mutu. Ƙasa haɗiye ruwanki, take nan take ta haɗiye wannan ruwan ya kafe. Wa ya sama wa aqli, ke kuma sama tsaya ki daina zubar da wannan ruwan. Take ta tsaya cak, ta daina zubar da wannan ruwan. Kai in ba Allah ba akwai wanda ya sai ko mahaukaci ka taɓa ji ya ce ke sama tsaya da ruwa? Ka taɓa jin wannan? Ai ya fi ƙarfin sa. Kuma suka tsaya din. Allah ya ce wa ghidal ma'u, ruwan ya nitse cikin ƙasa. Wa qudiya al-amr, aka gama yanke hukunci, wanda zai mutu ya mutu. Mumine Allah ya tseratar da su akan dutsen Judi. Abin da ya faru kenan. To dan Allah ya nuna maka cewa waɗannan abubuwan fa bayinsa ne, shi yasa ran tashin alƙiyama gaba ɗaya zai ƙarar da su. Sama ta kece, idan sama'un shaqqat, a naɗe ta, yawma natwi sama'a ka tayyi sijillil likitab, yanda an gama karatu ake naɗe takarda, haka Allah zai sa a yi wa sama. Haka nan rana da taurari duka, idan shamsu kuwirat wa idan nujumun kat, duk girman su gaba ɗaya Allah zai kwaranyar da su, a sheƙe su, an gama da su gaba ɗaya. Ai bayinsa ne dama, shi ya halicce su. To da'a suke mashi, abin da ya so shi suke yi. So da in ma baka yi wa Allah bauta ba, akwai masu yi mashi. Sama bauta take wa Allah da abubuwan da suke cikinta. Wata rana manzo Allah sallallahu yake cewa aqati sama, sama ta yi ƙara. Yace ba kwa ji ne, amma shi Allah ya je da manzon Allah. Yace wa huqqa laha an ta'at, ya cancanta ce wannan ƙaran, ya kamata ta yi ƙara. Yace domin babu inda zaka saka kafarka a sama face mala'ika ne a wajen, ko dai yayi wa Allah ruku'u ko yayi wa Allah sujada. In ka ki bauta Allah ma akwai masu bautarsa. Ke sa hadisul qudsi yake cewa, hadisin nan shahararre na Abu Dharr wanda muke ta karanta a Islamiyya, hadisin ya ibadi ya ibadi, Allah yake cewa ya ku bayina, innakum lam tablughu durri fatadurruni, ku bayi ba ku isa ku cutar da Allah balle ku cutar da shi. Walan tablughu naf'i fatanfi, ba ku isa ku amfanar da Allah balle tana ku amfanar da shi. Yace ya ibadi, ya ku bayina, inji Allah, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce tun daga na farko, tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa na ƙarshen halitta wanda za a halitta, wa insakum wa jinnakum, mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, da za su zama zuciyarsu ta zama ɗaya da zuciyar mafi tsoron Allah a cikin bayin Allah. A ce kowa Allah ya mai zuciya mai tsoron Allah da bautar Allah irin ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kowa Allah ya mai zuciya irin ta Sayyidina Abubakar, bautar Allah kawai. Kowa ya zama irin annabawa, ba sabo sai ibada kawai. Allah ya ce da za ku zama haka, ma za da zalika fi mulki shay'an, haka ba zai karu komai a cikin mulki na ba. Mun karanta a nan hadisin Isra'i da Mi'raji. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya je ya ga Baitul Izza a sama, kullum mala'iku 70,000 suke shiga su yi wa Allah bauta, su yi dawafi. Idan sun dawo ba za su ƙara komawa ba, gobe su ne za su zo, jibo su ne za su zo. Daga lokacin da suka fara zuwa yau, mala'iku nawa ne suka je wajen? Za a kwatanta su da mutanen da suka tafi aikin hajji suna dawafi a Ka'aba yanzu? So in da yau za a ce ba wanda zai je aikin hajji, Allah yana da masu yi masa a sama. Baitul Izza kamar ɗakin Ka'aba yake, a sama yake, sama ta bakwai. To haka Allah yake. So da haka bautar ka ba ta ƙara wa Allah komai, rashin bautar ka baya raguwar Allah da komai. Haka ya ƙara faɗa a wannan hadisin, ya ce da za mu haɗa akan zuciyar mafi fajirci, a ce kowa ya zama irin zuciyar Fir'auna ce da shi, kowa ya zama irin zuciyar Iblis ce, ai ta saba wa Allah. Ya ce wallahi haka ba zai rage komai a cikin mulki na ba. Ya ce haka da za ku taru, qamu fi sa'idin wahidin, daga na farko na ƙarshe, mutane da aljanu su tattara a waje ɗaya, Kowa ya roƙi Allah buƙatarsa, dan mun faɗa a nan addu'a ma bautar Allah ce, ibadar Allah ce. Saboda duk wanda ya ce shi ba zai roƙi Allah ba, to ya bar wata bauta daga cikin bautar Allah. Allah ya ce tare a waje ɗaya, kowa ya roƙe ni kuma na bawa kowa buƙatarsa. Wanda ya ce Allah ka bani kuɗi, Allah ya bashi. Wanda ya ce Allah ka bani gida, Allah ya bashi. Wanda ya ce Allah ka bani mota, Allah ya bashi. Kowa ya roƙi buƙatarsa, Allah kuma ya cika mai burinsa ya bashi. Allah ya ce ba za ku rage komai a cikin mulki na ba abin da nake da shi, illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila fil bahr, sai dan abin da allura za ta rage in aka tsoma ta a cikin teku. Ka je katon teku na Maliya, ka ɗauki allura ka tsoma ka zaro ta, ɗan wannan lema lemar, to abin da muka ɗauka kenan a cikin abin da yake wajen Allah. Ƙarfin mulkin Allah kenan. Saboda haka bayan Allah, Allah ba abun wasa ba ne. Komai da muke gani halittar Allah ne, alama ne cewa kuma akwai Allah, alama ne cewa akwai Allah. So da haka wajibi ne ga dukkanin wani bawan Allah ya tsaya ya yi tintintini akan abubuwan halittu da Allah ya yi. Wannan kenan. Abu na ƙarshe bayan Allah, kamar yadda muka sani muna cikin kwanaki masu albarka da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce aiki a cikinsu ya fi soyuwa a wajen Allah sama da komai. Saboda haka mu dage da ibada, istighfari, hailala, salatin annabi, karatun alqur'ani. Abinda mutum ya samu na kwanaki ya azumta yana daga cikin ibadu da ake a cikin wannan rana, musamman azumin ranar Arfa, wanda ya tabbata a cikin hadisin Muslim cewa yana kankare zunubin shekarar da ta gabata da shekarar da za ta zo a nan gaba. Ƙananan zunuban da ka aikata a cikin rashin sani duk Allah zai biya share maka su. Saboda haka wanda ya samu dama ya yi ƙoƙari ya ga ya azumci waɗannan kwanaki domin samun wannan falala mai tarin albarka, musamman ranar Arfa. Mu dage da ibada waɗannan kwanaki domin samun dacewa. Alhazanmu da suka tafi ƙasar Saudiya suna ibada ta aikin hajji, muna fata Allah ya dawo da su lafiya, Allah ya karɓi ibadar su, mu kuma Allah ya ba mu ikon zuwa. A gabar abu na ƙarshe, na ƙarshen ƙarshe shine idan wato ya zama na ranar Idi ta zo a ranar Juma'a, to abin da ya fi mafifici shine mutum ya yi sallar Idi kuma ya dawo ya Juma'a. Duk da hadisi ya tabbata wanda bai sami ikon dawowa ba ya je ya azahar, amma falala shine mutum ya hada ya zo ya sallar Idi kuma ya je ya sallar Juma'a. Allah ya samu dace. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wa ami hawzat ad-din ya rabbal alamin. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.